Magana ta ƙarshe da zan ita ce maganan abin da ya shafi sulhu da kuma yadda za a yi a samu maslaha da zaman lafiya a wannan yankin namu. Dama mu muna cikin matsala wasu yankokin. Na ga wani wanda aka ce masani ne wai yana ƙarin yana fashin baki. Sanda Janar Christopher Musa ya fito ya ce ya yi tahdidi cewa ba za su zira wa Najeriya ido ba a mayar da ita kamar Kenya. Sai yake cewa ya sojojin Najeriya su tattare wasu tafi dajin Zamfara. Amma ya manta shi mai wannan maganan, dan Allah fitinan nan jami'in tsaro na soja nawa ta ci a Zamfara? Ta ci ko bata ci ba? Eh, waccan fitinar ta Zamfara duk da ake yin ta, har yanzu akwai guraren da mutane suna zaune. Ita kuma fa zanga-zangan nan fa da ake muku magana, in fa aka cinno wutarta yanzu, Sudan addinin su ɗaya, duk musulmi ne 100%. In ka ga Kirista a Sudan, bako ne zuwa ya gama abin da yake fice. Tun da ƙasar ta dare biyu tsakanin Sudan ta Kudu da Sudan ta Arewa, Sudan ta Arewa sai zaman to tsantsan musulmi ne, Sudan ta Kudu yankin Darfur nan ne Kiristoci. To sai aka ce maka ana da jihohi guda 17, jihohi guda huɗu kawai suka rage, guda 13 in ka haɗa hadda capital city Khartoum sun watse. Kuma watsewa fa ba da ma'anan a'a irin wa'incan guraren da suke da wa'innan matsaloli. Yanzu kamar a ce maka Abuja, a waye gari duk wanda ke Abuja ya gudu ya bata, ta zama kufai, ba kamfanin nika, ba makarantu, ba gidaje. Ka gama ko Kaduna yanzu yau a waye gari a ce wani bala'i ya zo, duk wanda ke unguwarsu musannan an rushe gidan ya gudu ya tsere. Me kake tsammanin zai faru? Kana da ɗan rufin asirin da in wani ya zo da wata matsala daga wani guri kana iya taimakon shi, ka ɗauki nauyin shi, ka ba shi gurin zama. Kai ma da ka koma gudu kake yi a wani gurin. Da aka tashi gudun ma, watakila kai ka faɗa Nijar ta nan ɓangaren, matarka ta faɗa ta wani gurin in zai yi. Sai zaman to kai kana gudu a wani guri, baka san inda matarka take ba, ita ma matarka bata san inda kake ba. Haka fa aka yi wa jihohin Sudan guda 14, ciki har da Khartoum fa. Haka aka yi musu ba. So shi yasa muka ga bai zuwa muna cikin wannan matsalar, wasu yankuna na fama da ita, ba a bata ba wasu su zo su ƙara mana wani bala'i. Wallahi ba zai yi ba. Ko da haka Janar Christopher Musa ko a majalisa da ya je ai yayi bayani, bai ɓoye ba. Ya faɗi cewa 70% na magance matsalar tsaro yana da alaƙa da adalcin shugabanni ne. Ce su a matsayinsu na jami'an tsaro 30% suke iya magancewa da gindin bindiga. Tsakaninku da Allah, ya yi adalci, ya faɗi gaskiya ko bai faɗa ba? Kuma ya faɗi halin da jami'an tsaro suke ciki na soja, ya faɗi allowance ɗin da ake bashi hatta shi kanshi a matsayinsa na janar a gidan soja. To kawai sai wani ya zo saboda shi ya san komai, shi yana fashin baki, sai ce su tafi can. Shi mai yana shi zuwa can ɗin? Shi ba ɗan ƙasa ba ne? Shi bai san ƙasar ta gyaru? Ai yana so. Saboda haka magana akan abin da ya shafi lamarin tsaro, jiya na yi fira da wani alƙali akan wani issue da ya taso. Lokacin da na ɗauko mai maganan cewa ala gafarta malam, asalin matsalar nan da muke gani a ciki, na rantse maka da Allah, duk mutumin da ya ce maka wannan halin da muke ciki na rigimar da aka shiga na bandit ɗin nan ba zalunci ba ne haifar da shi, to azzalimi ne. Wadaka ba wani tsoron wani wanda za mu ji wannan abun. To shine da muna magana da shi, mun yi magana ta kusan minti 30 da shi, ya ce yana iya tunawa ya yi alƙalanci a wani yanki. Ya ce yana zaune sai kawai sai ga wani babban ɗan siyasa, burtalin da Fulani ke bi. Ya ce saboda asali inda aka ce maka burtali ne Fulani na bi, to za ka samu saboda shanu na bin gurin yana da bambanci wajen ni'ima da inda ba burtali ba. Haka ne ko haka ba? Ya ce su daga baya sai dukkan manoma sai suka dawo kuma suna sha'awar inda burtalin yake saboda Fulani na bi, saboda yana da taki. Ya ce haka kawai sai wani ya rubuta kawai ya ƙwace burtalin. Ya ce ba su yi aiki na gidadanci ba. Ya ce shi abu ɗaya ne ya sa ya ƙin shari'a. Ya ce sai jijiyar nan muka yi filar da shi, sai ce mun sai suka zo suka shigar da ƙara kai tsaye a kotu cewa suna so kotu ta karɓan musu gurin nan da shi wannan ɗan siyasa ya zo ya ƙwace. Kuma duk nan gurin wanda duk ya zauna a ƙauye.
Ka koma ka tambayi ɗan kanka tsakaninka da Allah, da duk inda aka ce kowane yanki ne, ka san akwai burtali. Tsakaninku da Allah, yanzu akwai ko wasu sun cinye? A ba zalunci ba ne? Sai kuma dan muna jin tsoron ka mu ki faɗa mu ce wannan zalunci ne ya haifar da wannan. Ya ce sai ya ɗauki jami'an tsaro, sai ya ba su, ya ce su je su yi investigation, su dawo mai da sakamako, tun da sun taho kotu direct. Ya ce da suka tashi zuwa mai, sai suka zo da sakamako na renin wayo da renin hankali. Ya ce to shi da bai niyyar yin shari'a ba. Ya ce wallahi tallahi shi kuma tun da haka ne sai ya bi case nan, sai ya shari'a. Ya ce da ya fara shari'a, ya ce abu ɗaya ne ya sa wata rana yana cikin shari'a, sai wani daga cikin Fulanin sai ya ɗauko namban waya, sai ya bugo mai, yana so zai tattauna da shi a matsayin na alƙali. Ya ce to shi wannan bugo mai wayan da aka yi, abin ya mai zafi. Ya ce tun da ya gane an cuce su, yana so kuma zai taimake su ya karɓi musu haƙƙinsu, kuma dan Allah zai maganin ya bugu waya yana so ya tattauna wani abu da shi a lokacin da yake cikin case ɗinsu ba ta mata so ba. Ya ce kawai nan da aka zo kotu ya karanta so wane ya kira shi da namba waya kaza, ga yadda suka yi, so da aka case ɗin nan ya yi compiling ɗin shi, ba zai yi ba, ya tura shi guri kaza, kawai tattara. Ya ce amma wallahi ba dan wannan ba sai ya yi. To shine yake faɗa mala, ya ce daga nan ne na gane cewa al'umman nan da gaske ne ana zaluntar su, ana cutar su. Kuma duk wanda zai faɗa tsakanin shi da Allah ya san haka ne. To sai da matsala ta zo ta faru sakamakon wannan zaluncin da aka dinga yi a wasu gurare, da zaluncin da ya wuce wannan ba. In baka sani ba, baka sani ba. In kai ba jami'in tsaro ba ne, su sun san abin da nake faɗa, su sun sani. Bafulatani ya zo gari, a asibiti a cuce shi, a police station a yi ne a cuce shi, eh, wajen sarakuna a cuce shi, ina ne a cuce shi, ba haka ake yi ba? Eh, na faɗa na ce nan zan tafi in raka mahaifiyata za ta tafi aikin hajji. Na ga wanda daga Kaci yake zuwa, kusan shekararsa 4 ko 5, duk shekara zai biya kuɗin aikin hajji, ya zo nan camp ɗin nan Mando, ya shiga a mai screening, a bashi uniform, a bashi jaka, a bashi komai, sai an zo tashi sai a tafi a bai shi. Haka wasu suka mayar da shi kuma shi ne ta wannan hanya za su dinga karɓar kuɗin shi. Da Allah za ka yi mu bahaushe haka? Shekarar farko ya biya kuɗi ya dawo, kamar yawo da hankali. Ai wallahi wani ma yana iya kunno wuta da fetur, kaga ya dun faro gurin. To da an ga zai babbake guri, to na a fara tunanin to me ya faru, me aka mai? Wallahi ba zai yi haƙuri bai ta binka shekara 5, ya zo kam ka mai screening, ka bashi da ka da uniform da komai, kuma ya biya kuɗi, ka tashi yana kallon ka, kuma ka sake dawo ka karɓi wani kuɗin a hannun shi. Wallahi ba zai yi ba. To haka za ka yi wannan abubuwa, matsaloli suka zo suka dinga faruwa a yankin nan namu. Sai muka ce 'yan bindigar nan sun kasu gida biyu. Akwai wanda dama asalin mutanen banza ne, da wannan rigar ta zo sai suka shiga cikinta. Akwai waɗanda kuma provoking ɗinsu aka yi. Shi ne abin da wasu ba sa so ana faɗa. Da aka yi provoking ɗinsu, su ne kuma 85 cikin 100. Ba mutanen banza ba ne, mutum ne a gaban shi an kashe mai baba, an kashe mai mama. Mun ba da labari cewa nan akwai wani mai arziki a garin Zamfara, yana da kuɗin da kowace shekara in ya fitar da zakka sai ya ba da saniya wajen 50 ga kwamitin zakka da waƙafi. Ranar nan wani ƙauye ya je, kawai wasu suka gan shi, saboda Bafulatani ne, kana kallon shi ka san cewa wannan mutumin Allah ya mai arziki da rufin asiri. Amma laifinsa shine saboda Bafulatani ne aka ɗauko shi aka kashe shi, aka haɗa waɗanda suke tare aka kashe, sannan aka zo aka haɗa su aka babbake motar. Yana da family kuma suna da yawa. Daga nan ne suka rantse da Allah suka ce garin da aka yi wa mahaifinsu aka sai garin ya tashi, kuma sai da garin ya tashi. Me ya haifar da wannan? Zalunci ne ya haifar da wannan abu. Ku ba da dama ga wasu mutane su ɗauki doka a hannunsu bisa ga tuhuma kaɗai, in suna tuhumar mutum su kashe shi. Ba mu ce muku abin da suke yi su ma na su je su kashe mutane su kan mai uwa da wabi daidai ne. Yadda nan abin da ake musu ba daidai ba ne, shi samu muka ce abin da suke ba daidai ba ne, haka muka faɗa. To aka zo ana yin irin waɗannan abubuwa. Sai nake faɗa na ce duk Najeriya ba a taɓa samun ƙabila mazluma ba wacce aka zalunce ta, aka yi mata kuɗin goro daga min awwaliha ila akhiriha, saboda wasu Sun samu kansu cikin wani yanayi mara kyau, aka ce duk wanda aka gani yana da alaƙa da ƙabilar a kashe. Fulani kaɗai aka taɓa wannan hukuncin a Najeriya. Wayannan ba sun kashe Sardauna ba, aka zo aka haɗa yaƙin basasa a Najeriya? Eh, akwai mutanen yankunan a nan yankin suna zaune ko ba sa zaune? Waye ya ce a tashi a kashe su saboda sun yi waccan ɓannan? Ba wanda ya ce a yi haka. To sai aka zo aka samu irin waɗannan matsalolin suna faruwa. Sannan na ce duk inda kaga ana wannan aikin ɓannar, na rantse maka da Allah ba Fulani kaɗai ke yin ta ba, ba sa yin ta sai sun samu negotiative da Hausawa. Na ce to ya ba a ce da inda aka ga Bahaushe ba shi ma a kashe shi, saboda ai cikin Hausa ake samun informer. Ko ka gane wannan hukuncin? In an kama wani yana informer, shi ta shafa ko? Sai a ci gaba da bincike, wanda yake da alaƙa da informer ne a Hausawa shi ta shafa, wanda bai ba informer ba ne ba ta shafe shi ba. To haka ya kamata a ce an yi a cikin Fulani, wanda yake da alaƙa shi bandit ne shi tawa, wanda ba bandit ba ne ba ta shafe shi ba. Amma ya za a ce ai hukunci iri ɗaya ga al'umma? Wannan shi zalunci shi ne ba mai yarda da shi ba. Bari faɗa muku wata magana ku ji. Kun san kwanan nan an sace mama Rarara ko? Haka ne? A tsammanin ku da aka ɗauke ta, an yi dabashin ɗin mutane, kowa yana tsammanin daji aka yi da ita ana cinikin ya za a yi. Ko kun san nan Zariya aka kawo ta aka ajiye ta? Ko kun sani kuwa? To ni na faɗa muku, ku ji wannan daga bakina. Ina na sani, ya aka yi na sani, wannan kuma ba bai shafe ka ba. Kuma su sun san an yi haka. Duk wani jami'in tsaro da ya san yadda aka karɓo ta ya san an yi haka. Ya ba ce a tashi a kashe mutanen Zaria ba duka, tunda an yi kidnapping ɗinta an kawo Zaria a jiya? Ko iya wanda aka samu suna da hannu a abin su ta shafa, raguwar mutane da ba su sani ba ta shafe su ba. Iya wanda aka samu. To wannan shine adalcin da muke so a yi. Nan Zaria suka ɗauko ta suka aje ta, kakka ɗauka ko daji aka kai ta aka aje ta. Iya wannan kwanakin da ta yi ba a daji ta yi su ba, a cikin garin Zaria ta yi su da aka ɗauke ta. Allah ya samu dace. Eh, to ka gani, kuma in na faɗa maka yadda aka yi aka karɓo ta da wanda suka karɓo ta, za ka sha mamaki wallahi. Yau. Kuma na rantse maka da Allah, duk wanda ya ce maka an ba da kuɗi an karɓo ta, ka ce in ji ba gaskiya ya faɗa maka ba, bai sani ba. A kakka ɗauka cewa wai maganganun da nake maganganu ne na teburin mai shayi. Ma kana hadisan yufta. Yasa duk wanda ya san harkar tsaro ya san abin da nake faɗa, ni na san abin da nake faɗa. In baka sani ba kawai baka sani ba. Dama Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Eh, yau ka dawo daga Zamfara, wancan majalisin.
Shekaran jiya ranar Lahadi ta wuce. Maradun da kwana kwana 3 cikin garin Maradun.
A cikin Maradun ka kwana kwana 3.
Ranar aka je akwai mutane da aka ɗauka Maradun kusan watan su 3.
Wajen wasan su 3 a Maradun.
Sai shi kan da aka ƙarshe da 'yan bindiga aka yi sulhu da su kusan ƙarfe 9 da dare suka baka da su.
To kari.
Ba wai labari ba. Wanda aka je da shi barayi kwana 3 gidan shi. Yau ɗin da shi muka shigo mota muka zo.
Kaji wannan bawan Allah yana faɗa ya je Maradun.
Aka dawo da su 9 da dare ranar Lahadi, sai da je asibiti da gasu ana musu ƙarin ruwa.
To kaji yana faɗan daga cikin sharaɗin.
Suka ce su a ba su shigo gari.
Kaji, kun fahimci matsala?
Suka ce kun
Cewa an yi kidnapping ɗin wasu wajen wata 3 an kasa karɓo su.
Su suke magana ba su sulhu. Wanda ba su sulhu Maradun ba fa tare da gwamnatin jiha ba. Su ne suka ga babu mafita gare su illa su je su sulhu da mutane.
Su mutanen yankin ne kawai suke ganin ba yadda za a yi su zauna da kuma su wayannan.
Da aka ɗauki mutane sun kai miliyan 18, sai aka sako mutum bakwai aka kashe, aka ba 20 da wani abu.
Ka gani?
Sai shekarar Lahadi kusan 9 dare aka sako su, ni ga ne jiyau ne ba labari aka bani ba.
Ka gani? To kaga
Aka yi wajen barayi. Kwana 3 gidansa yana ƙarfe 11 kusan rana suka tafi ranar Lahadi, su dawo sai wajen 9 dare.
To da Allah ya kuke tsammanin wani ya zo ya ce muku sai ta hanyar, kaga daga cikin sharaɗin.
Su abu da sun ɗauki bature ba cikin masu aikin hanyar nan daga Mahara, daga Gusau zuwa Mahara. Sun ɗauki baturen kamfanin. Shi yasa sai kamfanin suka ba aiki suka dawo da mashin musu abin da aka biya su miliyan 110 wani abu.
To.
Suka ce yanzu Alƙawarin da su yi daga Gusau zuwa Bara ba a sake tare hanya, kuma za a dawo ci gaba da aikin hanya.
To, kuma haka aka yi.
Ya ga mashin da askarawa da aka yi na Zamfara, suka ga mashin ɗaya a can. Suka ce a wanda mashin da suka ce ai da ya ga mu gudu ya musu ba mu harbe shi dai muka ƙyale shi, muka ɗauko mashin ɗin muka shi.
To kun ga wannan shine ashahidu yara ma la yaral ga'ibu. Wanda ke guri ya ga abu da idan shi yana da bambanci da kai da me labari ake baka. Shi wannan bawan Allah ya ina zuwa yankuna yana gani. Yanzu kwanan nan na faɗa na ce ƙauyuka guda 10 suka samu haraji sai sun biya miliyan 200. Wannan ƙauye miliyan 16. Wanda fa duk suke cewa, ka gani, wanda suke cewa fa kada a yi sulhun nan.
Akwai wani ƙauye gaba da yar yaya ta wadda baki uwa ɗaya da uwa ɗaya da ita, an ɗauki ƴarta shekaran jiya kwana 2.
To sai gwamnatin tarayya ta ce za ta shigo.
Sun shiga a waye gari yau sun kashe mutum huɗu, sun ɗauki mutum 16.
Ka gani? To wannan bala'i.
Kan ƙarfe 10 na safe sai ta tsakanin 'Yan Kara da Sheme.
To.
In ka baro 'Yan Kara kasa akwai sakandare, in ka wuce akwai wani ƙauye da ya tashi maka hanya. To zan suka tare yau ƙarfe 10 na safe.
To wanda bai sani ba, sai gwamnatin tarayya ta ce yanzu duk rigingimun da aka yi a baya.
Yanzu daga cikin shaɗin da aka yanzu a ce kwamitin Ribadu za su gayyato shi a je a zauna da su. Su 'yan Maradun za su gayyato kwamitin Ribadu a zo a zauna da wani mutane su kai ƙarshe.
To, Allah ya sa mu dace. Magana ta ƙarshe da zan yi akan wannan issue ɗin, kuna dai jin abin da ke faruwa. Saboda haka da muke cewa a zo a yi sulhu, mun san dalili. In kuka kalli jihar Kaduna, yayin da mai girma gwamnan jihar Kaduna bai buɗe wuta ba cewa bai yarda da sulhu ba. Ai za ku ga yanzu jihar Kaduna ba ta daga cikin guraren da ake tsananta kai hare-hare. Yanzu gwamnan Neja kwanan nan, ai ya yi magana da 'yan jarida suka tambaye shi me abin da ya kawo wannan. A je a saurari filin da a DW Hausa cewa ya social injustice yana daga cikin abin da ya haifar da matsalar nan. Rashin adalci ne ya haifar da matsalar nan. Da aka zo maganar sulhu, ai ya faɗa. Ya ce su suna kai shi. Kuma ai jihar Neja tana daga cikin guraren da da suka lalace wurin kai hare-hare. Yanzu ya faɗa cewa bana saboda sulhun da aka yi, ya ba su daman noma hekta ta kai miliyan 1 a jihar Neja. Dan Allah, da ba a yi sulhun ba, wannan noman zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To kan mu manta, Ƙur'ani ne dama ya faɗa mana, ice mana wasulhu me khair. Allah ne ya faɗa mana cewa dama sulhu ya fi zama alkhairi. To shi yasa muka ce su kuma muna kiransu su ji tsoron Allah su tuba. Sannan su kuma waɗanda suke ɗaukar 'yan sa kai a matakin farko da na gunduma da nawa da na local government da na jiha, yana cikin hanyar magance matsalar nan shine a banning ɗinsu. Gwamnati ta sake komawa ta duba ta gani jami'an tsaro nawa ake kashewa a shekara, nawa suke ritaya, yaya za a yi a ƙara adadin da zai zamanto ya isa wanda za su kawo tsaro a ƙasar. Wallahi wannan zai yi sama da ɗaukar 'yan sa kan da ba su da kowane irin tarbiyya da ma'anar kula da haƙƙin mutane da bin diddigi wajen tabbatar da mutum ya yi laifi ko bai laifi ba, kawai su kashe mutum su hukunta shi. Ba yadda za a yi. Mun faɗa tikirarin wa mirara, mun ce ɓannar 'yan sa kan nan ta fi ta 'yan bindigan nan. Tunda bayan Malam Abakar Hassan Mada da suka kashe, shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Government, shi wannan alƙalin jiya da nake faɗa mai, shi bai ma san an yi wannan ta'addancin ba. Duk ahli sunna in ka mai maganan kisan Malam Jafar ko kisan Malam Albani yana jin zafi. Amma kisan da 'yan sa kan nan suka zo suka yi Malam Abakar Hassan Mada ya fi zafi da ta'addanci sama da kisan da aka yi Malam Albani da Malam Jafar. Ku zo ku samu malami na addini sananne a jiha, ya yi alwala zai sallar la'asar, ku ba shi dama ya yi sallah. Ko kafurin Ƙuraishawa da suka kama Kubai, da ya ce su ba shi dama ya yi nafila raka'a biyu, sun ba shi ko bai ba su ba shi ba? Amma wannan sallar farilla ba zai yi. Ya ce a ba shi dama ya shiga masallaci ya sallah, a'a. Bari in shiga in ɗauko hulata, a'a. Bari in sa takalmi, a'a. Kawai ala gafarta malam, zo mu je, za ka amsa wasu tambayoyi ne. Suka ɗauke shi a mashin suka ɗora, aka je wajen gari sai da suka kakkarya shi tukunna, sannan suka kwantar da shi suka mai yankan rago. Malamin addini fa. Sannan ku ce kowaye ya kafa su, ban gama hadukin da ya sai hana mu yin magana ba. Saboda in yana malamin addini za a mai wannan kisan da sunan sa kai. Bayan shi ba sun kashe wasu malaman ba?
Ka san dawa dawa aka kashe? Saboda kawai su 'yan sa kai ne, wani ya ɗauke su ya ba su makami. Ta'addancin 'yan sa kai shine haramu, nasu kuma saboda wani ne ya sa su ya halatta, kowa suna iya kashewa. To shi yasa muka ci yadda ya zama dole a yaƙi wannan ɓannan, dole ma wannan ɓannar a yi ne a yaƙe ta. Daga ƙarshe, gwamnan Neja ya faɗi matsayinsu dangane da sulhu, kuma ya nuna cewa sulhun nan yana da amfani, kuma matakin shi za su ɗauka. Saboda haka mu muna goyon bayan duk hanyar da gwamnatin tarayya za ta bi a yankin nan wannan matsalar ta kawo ƙarshe. Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Kuma wanda bai sani ba, wallahi matsalar nan raguwa take a wasu gurare, tunda na ba da misalin nan hanyar Kaduna da nan, an yi lokacin da daga nan zuwa Zaria ma baka da tabbas ko? Amma yanzu dan Allah, mutumin da ke bin hanyar nan ya tafi Abuja, ko yanzu ka tashi da daddare nan kana iya tafiya Abuja baka tunanin wani abu zai faru, ko baka iya? To haka muke fata, yadda Allah ya kawo mana ƙarshen nan hanyar nan, na yankunan nan ma Allah ya kawo mana ƙarshen su. Allah madaukakin sarki ya nuna mana ƙarshen matsalolin nan. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.